أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya daidai da 22 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, inda a jiya mun tsaya a cikin Suratun Namli akan aya ta 12, a aya ta 11, wanda a yau bi iznillahi za mu ɗora akan aya ta 12. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa mana wajen karanta daidai da kuma bayanin daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه.
Na'am.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: wa adkhil yadaka fi jaybik takhruj bayda'a min ghairi su'in fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumi innahum kanu qauman fasiqin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kan ci gaba da bayani akan mu'jizozin da ya baiwa Annabi Musa lokacin da ya kasance Annabi Musa ya taho da iyalinsa daga garin Madiyana, yana tafiya da daddare ya hango hasken rana, yani hasken wuta a cikin duhu. Ya ce da iyalin nasa ta zauna, ya hango wani haske, bara ya je wajen hasken, ko dai ya samu mai yi musu kwatance in ya samu mutane a gurin hasken, ko kuma ya samo musu garwashin wuta wanda za su ji ɗumi da shi. Saboda haka a nan da ya je, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi, Allah ya tabbatar masa da cewa shi ne Allah. Allah ya ce da shi an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin halittu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wasu mu'jizozi guda biyu. Mu'jiza ta farko shine sanda da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Mu'jiza ta biyu shine wacce za mu karanta yanzu a wannan aya, shine yadda idan ya sanya hannunsa a cikin rigarsa, in ya fito da shi sai hannun ya rinka haske kamar fitila wacce take mai haske, tana haske guri gaba ɗaya. Wannan su ne mu'jizozi guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Musa. Mu'jiza ta sanda, Allah ya ce da shi ya jefar da sandar tasa. Yana jefar da sandar sai ta zama mucijiya, yar ƙaramin mucijiya mai saurin motsi, tana ta motsi. Allah ya ce walla mudbiran wa lam yu'aqib. Annabi Musa ya ji tsoro, ya ja da baya, bai iya dawowa ya zo ya riƙi wannan sandar tasa ba. Allah ya ce da shi ya Musa la takhaf, Annabi Musa kar ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni manzanni ba sa jin tsoro a gabana, in ji Allah subhanahu wataala. To a wannan aya kuma sai Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya masa wata aya ta biyu, wata mu'jiza ta biyun da Allah ya bashi. Shine Allah ya ce wa adkhil yadaka fi jaybik. Allah ya ce ka shigar da hannunka cikin aljihun rigarka. Malami suka ce rigar da isa irin rigar nan ce katuwa wacce take ba ta da hannu, kawai da ka shigar da hannunka ciki zaka iya fito da shi ta nan wajen. Saboda haka irin wannan rigar ce katuwa. Saboda haka Allah ya ce da shi ya shigar da hannunsa cikin wannan yankan rigar tasa. Idan ya shigar da ita, takhruj bayda'a, hannun tasa za ta fito mai haske. Wannan haske za ta rinka yi ba wai haske na kuturta ba, ba kuma haske na wata irin cuta ba, a'a, haske ne na mu'jiza. Kawai hannun nasa zai zama kamar fitila, yana ta kyallawa, yana ta haskawa. Allah ya ce takhruj bayda'a min ghairi su'in, za ta fito faraƙal, tana sheƙi, tana haske, amma haske wanda yake ba na muni ba, min ghairi su'in, ba na cuta ba. Wani lokacin za ga idan cuta ta samu mutum a hannunsa, za ga hannun mutum ya ɗashi, ya yi haske, babu alamun jini a ciki, ko cuta ta kuturta, ko kuma wata cuta dai ta daban wacce Allah ya jarabi mutum da ita. To Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa, hannunka zai fito yana kyalli, yana haske. Saboda haka haske kuma ba na cuta ba, ba mummunan haske ba, kar ka ji tsoro. Fi tis'i ayatin, wannan mu'jizozi guda biyu da aka baka Tana cikin ƙunshin mu'jizozi guda tara da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙarfafe ka da su. Ila fir'auna wa qaumi, wayannan mu'jizozi guda tara na baka su, inji Allah, ka tafi da su wajen fir'auna da kuma mutanen fir'auna. Ma'ana wannan mu'jizozi su za su ƙarfafe ka, sannan wannan mu'jizozi su za ka yi amfani da su ka tabbatar musu da cewa kai annabin Allah ne, saboda haka kai ba wai mai sihiri ba ne. Allah ya ce innahum, saboda su mutanen fir'auna da shi fir'auna, kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane ne fasikai, ma'ana mutane ne wanda ba su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Idan aka ce alfisku, fasikanci, shine ana nufin alkhuruju an ta'atillah, shine mutum ya fita game da yi wa Allah biyayya, game da yi wa Allah da'a, mutum ya kasance mai aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi na saban Allah. To duk lokacin da mutum yake aikata wani aiki na saban Allah, wannan mutum za a iya kiransa da suna fasiki. Duk da kalmar fasiki abin da tafi zama a cikin kwakwalwar mutane, aka ce fasiki shine mazinaci mai neman mata. To amma kalmar alfisku a larabci ba iya ga laifin zina take ba, tana ga dukkanin wani laifi wanda Allah subhanahu wataala ya hana. Idan mutum ya aikata wannan laifin, za a kiransa da suna alfasiq, saboda li'annahu kharaja an ta'atillah, saboda ya fita daga yi ma Allah da'a. Ga abin da Allah yake so, shi kuma ga abin da yake yi daban wanda ya saba wa Allah subhanahu wataala. Mun sani cewa Fir'auna babban fasikancin da yake yi shine da ya ce shine Allah. Ya sa mutane suna bautata masa, suna yi masa hidima, ya bautar da mutane gaba ɗaya, ya fita daga yi wa Allah da'a, ya ƙi bautar Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya hana mutanensa yin bautar Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira su da suna fasikai. Allah subhanahu wataala ya ce innahum kanu qaumun fasiqin. Saboda to waɗannan mu'jizozi guda biyu da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa su ne manya-manya daga cikin mu'jizozinsa. Amma akwai sauran mu'jizozi guda bakwai wanda aya a cikin Suratul A'raf ta dunkule mana su. Allah subhanahu wataala ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. A can gaba Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufana, kaga uku kenan, ga sinin, ga naqsin min ath-thamarat, ga kuma tufan. Allah ya ce wal jarada wal qummala, na biyar kenan, wad dafadi'a, na bakwai, waddama. Allah ya ce ayatin mufassalat. Ma'ana nan ga guda biyu, can ga guda bakwai. Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratul Isra Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun baiwa Annabi Musa mu'jizozi, ayoyi guda tara. Saboda haka a can cikin Suratul A'raf ya bayyana su. Bayan sanda da Allah ya baiwa Annabi Musa, wacce wannan sandar tana aiki da yawa, inda Allah ya tambaye shi a cikin Suratul Taha, Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ne ya kai Annabi Musa? Allah ya san sanda ce, amma ya tambayi Annabi Musa dan Annabi Musa ya tabbatar masa da cewa lalle sanda ce, sannan kuma ya gaya masa irin aikin da yake da ita. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ya kai Musa? Annabi Musa ya ce hiya asaya, ya ce ya Allah, ai sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina dogara da ita. Ma'ana in zai tafi yana riƙe ta yana dogarawa, kamar yadda sarakuna suke yi da malamai suke yi da dattijai suke yi. Yace atawakka'u alaiha, ina dogara a kanta, sannan wa ahushu biha ala ghanami, sannan ina mako wa dabbobi na ‘ya'yan itatuwa da ita. Saboda haka in yaje sai mako musu ganyen bishiya yanda za su ci. Yace wali fiha ma'aribu ukhra, sannan kuma ina da wasu bukatun da ita daban. Ma'ana na daga cikin bukatun da yake da ita shine yakan amfani da wannan sandar ya sanya ɗan buhunsa na tafiya ya makale ya ɗora akan kafaɗarsa. Duka amfanin sanda ce. Yana amfani da wannan sandar ta mako wani abubuwan ko bige wani abin da zai iya cutar da shi. Sannan ya yi amfani da wannan sandar ya daki kogi, kogi ya dare. Allah ya ce fanfalaka fakana kullu firqin kattawdil azim. Da ya daki wannan kogi sai kogi ya dare, ya zama kowace tawaga, kowanne ɓangare na wannan ruwa na kogi ya kasance kamar katon dutse ne. Kaga daga cikin amfanin sandar kenan. Bayan dogara da yake da ita, yana makowa a dabbobinsa abinci, sannan kuma gashi sandar ta masa amfani, ya daki kogi da ita, kogi ya dare, da shi da mutanensa sun samu hanya. Sannan baya ga nan sandar ta sai yana amfani da ita, in ya jefar da ita za ta zama muciziya, ta zama maciji, kuma tana haɗiɗiye abin da bokaye suka yi sihiri suka kawo wajen. To kaga wannan duka amfanin sandar Annabi Musa kenan.
Saboda haka ita ce babbar mu'jizar Annabi Musa, wannan sanda din. Kamar yadda babbar mu'jizar manzon Allah shine Alqur'ani. Bayan Alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mu'jizozin. Wani malamai suka ce mu'jizar da Allah ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kai 1300. Ta kai 1300. Na daga cikin mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk irin cutar da kake, in yayi maka addu'a, yayi maka tofi, ka warke kenan. Wannan babban mu'jiza ce. Lokacin da za a tafi yaƙin Khaibar, manzo Allah sallallahu ya ce zai bayar da tutar yaƙi akan wani mutum wanda yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suna son sa. Manzo Allah sallallahu ya sa aka kira masa Sayyidina Ali. Aka ce ina Ali? Aka ce ya Rasulullah, yana fama da ciwon ido. Yace ku kira shi. Ana kira shi, manzo Allah sallallahu ya nemi masa addu'a, ne masa tafiya ido, shikenan idon ya dawo ya warke. Kaga wannan mu'jiza ce. Na daga cikin mu'jizar manzon Allah shine in aka kawo abu dan kaɗan, in ya fara amfani da shi, to komai yawan mutanen da suke gurin sai ya ishe su. Kaga wannan mu'jiza ce. Manzon Allah sallallahu alaihi suna tafiya, suna buƙatar ruwan da za su yi alwala da shi, da za su sha. A cikin jeji suka rasa ruwa, sai suka hango wata mace tana kiwo ta taho. Sai tura sahabbai suka tambaye ta ta san musu ruwa. Sai ta ce ba ta da ruwa sai dan wannan ruwan da yake cikin silke, irin ƴar fatan nan da matafiya suke zuba ruwa a ciki. Saboda haka ta ce in na baku kuma ai ni kuma na rasa. Manzo Allah ya ce ba mu, ba za ki rasa ba. Manzo Allah ya karɓa ya sha, ya ba dukkanin sahabbansa suka sha, kuma ya mayar mata da ruwanta a ciki. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to duka wannan ya daga cikin mu'jiza, duk abin da manzon Allah ya taba kawai sai Allah ya masa albarka. To mu'jizozin manzon Allah suna da yawa. Wannan malamai sun yi littafi Mu'jizatur Rasul, sun yi littafi Mu'jizozin Manzon Allah. In ka shiga zaka ga bayani na irin mu'jizozin manzon Allah daki daki. Amma duka wayannan mu'jizozin guda dubu da wani abu ba su kai Qur'ani ba. Babban mu'jizar manzon Allah ita ce Alqur'ani. To shi ma Annabi Musa, babbar mu'jizar da Allah ya bashi ita ce wannan sandar. Amma a gefen wannan mu'jiza ta sanda akwai wasu mu'jizozin da yawa. Shine daga ciki wannan hannun nasa mai haske, wannan in ya shiga ya fito da ita sai ta rinka haske. Sannan Allah ya jarrabe su da faƙo, ma'ana Allah ya jarrabe su da ɗaukewar ruwan sama, as-sinin kenan. Saboda ƙasar ta bushe, wannan ruwan kogi da Fir'auna yake takama da shi, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, aka ce shi ma ruwan ya kafe. Duka wannan aya ce, mu'jiza ce Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa. Sannan mu'jiza ta huɗu, Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da tawayar amfanin gona, wa naqsin min ath-thamarat, sai kasance in sun amfana, in sun yi amfanin gona, amfanin gonan ba zai wani kirki ba. Wannan duka na daga cikin mu'jizozi da Allah ya baiwa Annabi Musa akan cewa su gane cewa Fir'auna ba shine Allah ba. Dan inda Fir'auna shine Allah, ai da ba samu fako na ruwa a garin su ba. Sai da cewa akwai wani Allah wanda shi yake jarraba su kuma shi yake kawo musu ni'ima. To wannan ma mu'jiza ce Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa. Sannan su ma an saukar musu da tufan, ruwan tufan irin na Annabi Nuh, duk da su tufanin su bai kai girman na Annabi Nuh ba. Saboda shi ruwan tufanin Annabi Nuhu ya mamaye duniya ne gaba ɗaya, duka duniyar gaba ɗaya Allah ya cika ta da ruwa, sama ta kece, ƙasa ta kece, ko ina ruwa ne a duniyar. To amma su iya garin Egypt din, iya garin Masar, iya nan ne kawai Allah subhanahu wataala ya musu wannan ruwan tufana. Suka yi asarar abubuwa da yawa. Daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya janye musu wannan. Duka Allah yana kawo musu wa'annan abubuwan ne fa dan su sadu da cewa akwai Allah, Fir'auna ba shine Allah ba. Su imani da Annabi Musa, Allah Annabi Musa shi yake jarraba su da wa'annan abubuwan, da suka imani da shi zai kawo musu ni'imominsa. Sannan Allah ya jarrabe su da fari, Allah ya jarrabe su da fara, ta dabe su, ta addabe su a garin, ta rinka cinye amfanin gonarsu, ta rinka sanya musu cututtuka. Sannan Allah ya jarrabe su da ƙwarƙwata, wal qummal, ba mata ba maza, ba ƙananan yara ba manya, kowa ƙwarƙwata yake a garin. Sannan Allah ya jarrabe su waddafa, da aka rinka musu ruwa na kwaɗi, kamar ruwan sama ana zubar da ruwa, to su kwaɗi ne suke sauka daga sama, suka cika garin. Ko me ka buɗe ba abin da za gani in ba kwaɗi ba, ko ina Allah ya cika garin da kwaɗi. Waddama, sannan Allah ya jarrabe su da jini. Malamai suka ce duk abincin da za su ci suka ɗauko sai dai su ga ya zama jini, duk ruwan da za su sha suka ɗauko sai dai su ga ya zama jini. Haka Allah ya jarrabe su da wannan. To duka wayannan mu'jizozi ne Allah ya baiwa Annabi Musa, wanda su dama mutane ne bokaye, 'yan sihiri. To shi sa aka baiwa Annabi Musa mu'jizozin da sun yi kama da sihirin nasu, amma irin sihirin da ya sha kansu. Tunda su sihirin su abin da suke yi kawai igiyoyi ne suke tufkawa, suka jefa da su su zama mucizai, shine abin da suka iya kwarewa kawai.
To yanzu Annabi Musa ya zo da wasu mu'jizozi wanda su tunda sun imani da sihiri, mu'jizozin sun yi kama da sihiri, amma ba sihiri ba ne, mu'jiza ce daga Allah subhanahu wataala. Wani abu ne wanda yake ya saba wa al'ada, ba saba gani ba. Shine in ya sa hannunsa a cikin rigarsa ya fito da shi yana haske, yayi kama da a ce sihiri ne, tsafi, amma ba tsafi ba ne, mu'jiza ce. Wani al'amari ne amrun khariqun lil ada, wani al'amari ne wanda ya saba wa al'ada. Saboda kowanne annabi Allah yana bashi mu'jiza ne wacce ta daidai da mutanensa. Sai a ga mutanen me suka fi imani da shi, abin da suka fi imani da shi, ko me suka fi tutiya da shi, da takama da alfahari da shi, to sai Allah ya aiko da annabin da irin wannan mu'jizar. Larabawa ba abin da suka fi alfahari da shi irin basira da Allah ya ba su ta ƙwaƙwalwa, ta basira, ta kwanya da suke da ita. To sai Allah subhanahu wataala ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya turo musu da alqur'ani wanda yake gagar koyo, wanda duk basirarsu tafi bata kai yadda za ta iya kirkirar alqur'ani ba. Haka Annabi Isa shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi irin wannan mu'jiza, wanda kawai yana warkar da makahu wanda aka haifa da makanta. Annabi Musa da ya masa addu'a sai ya warke. Annabi Musa yana tayar da matacce, in aka kawo mutum ya mutu, da ya masa addu'a sai ya tashi kawai. Su ma mutanensa abin da suka kware kenan. Idan aka kawo kuturu, kuturtarsa tana zubar da jini, Annabi Isa da ya masa addu'a kawai sai ya warke. Duka Allah yana ƙarfafar annabawansa da wa'annan mu'jizozi ba dan komai ba, dan mutanensa su yi saduda, su imani da shi. To Allah subhanahu wataala ya ce wa'annan manya-manyan mu'jizozi guda biyu an baka su ne ka tafi da su zuwa wajen Fir'auna da mutanensa, saboda Fir'auna da mutanensa sun kasance mutane masu saba wa Allah subhanahu wataala, masu kin yi wa Allah da'a. Na.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Na.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Na.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatu al-mufsidin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da wa'annan ayoyin namu guda tara suka je wa Annabi Musa, suka je wa Fir'auna da mutanansa. Allah ya ce ayoyinmu da suka je musu ayoyi ne waɗanda suke mubsiratan, ayoyi ne a bayyane ba ɓoye ba, ayoyi ne na zahiri. Da ya jefar da sandarsa za ta zama cijiya, da ya sa hannunsa a cikin rigarsa zai fito yana da haske. Ayoyi ne a bayyanan ji Allah subhanahu wataala, wanda kowa yana kallanta. Qalu, sai suka ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne, wannan tsafi ne, sihiri ne wanda yake bayyanannen sihiri a zahiri, gashi na wannan sihiri ne. Ma'ana maimakon su imani, a kawai sai suka ce ai wannan sihiri ne, tunda shine abin da suka imani da shi dama. Duk lokacin da mutum ya zo da wani abu wanda ya sha kansu, kawai cewa sai ai wannan babban sihiri ne. Shi yasa Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya yi wannan abun, ya jefar da sandarsa ta zama mucijiya, ya ce lalle wannan boka ne, innahu lakabirukum allazi allamakum sihir, shine babban kuma, shine shugaban masu sihirin, shine wanda ya koya muku sihiri, saboda shine iya abin da suka imani da shi. Allah ya ce suka ce qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne kuma bayyanannen sihiri. Allah ya ce wajahadu biha, suka musa wannan ayoyin, suka ƙaryata wannan ayoyin, suka yi inkarin wannan ayoyin. Aljuhud shine musa abu, a kawo maka ba maka musa, ka ce kai baka yarda da shi ba. Allah ya ce wajahadu biha, suka musa wannan ayoyin, amma kuma wastaiqanatha anfusuhum, amma ransu ta tabbatar da wannan ayoyin. Ma'ana bakin su yayi inkari, sun ƙaryata, amma a cikin zuciyarsu sun yarda cewa wannan ba bokanci ba ne, ba sihiri ba ne. Shine ma'ana wastaiqanatha anfusuhum, ma'ana ransu da kansu sun tabbatar da cewa ayoyin daga Allah suke, amma kuma bakin su ya ƙaryata. Allah ya ce sun yi haka ne zulman wa uluwa, saboda zalunci, wa uluwa da kuma girman kai, ma'ana saboda shirka da Allah subhanahu wataala da kuma girman kai akan su imani da Annabi Musa. Shi yasa babban matsala ce, babban musiba ce girman kai. Akwai lokacin da mutum ya yarda da abu a cikin zuciyarsa, amma girman kai sai ya hana shi ya imani da abin, sai ya hana shi ya ba abin.
Saboda yana ganin kamar shi ai girmansa ya fi ƙarfin a ce ya bi kaza, girmansa ya fi ƙarfin a ce ya bi abu kaza. Kamar yadda mutanen yani Annabi Nuhu haka suka gaya masa, suka ce da kai da mutanen naka araziluna badiyar ra'ayi, mutane ne wanda suke wulakantattu, kaskantattu. Saboda kan kana so mu bi ka, sai dai ka kore su kawai. Kaga girman kai ne. Sun yadda cewa abin da ya zo da shi daga Allah ne, amma girman kai ne hana su yin imani. To su ma abin da ya same su kenan. Allah ya ce sun musa, amma wastaiqanatha anfusuhum. Allah ya ce ransu da kawunansu sun tabbatar, sun yi yaƙini akan wannan ayoyin namu. Allah ya ce kuma ba komai yasa suka musa ba, zulman wa uluwa, zalunci ne da shirka ga Allah subhanahu wataala da kuma girman kai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta Fir'auna, ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Allah subhanahu wataala ya ce shugaba ne daga cikin mabarnata masu girman kai. Mai girman kai ne, sannan kuma shugaba ne a cikin ma masu girman kai. Allah ya tsare mu da girman kai. Girman kai musiba ne, bala'i ne. So da yawa girman kai yana hana mutum ya riƙe abin da zai masa amfani duniyarsa da lahirarsa. Manzo Allah sallam ya fassara mana girman kai a cikin hadisi, ya ce huwa batrul haqqi wa ghamtin nas. Manzon Allah ya ce shine batrul haqqi, take gaskiya. Ka san gaskiya ce amma ka take ta. Manzo Allah ya ce wannan shine girman kai. Sannan wa ghamtin nas, da kuma raina mutane da wulaƙanta mutane. Kana ganin kowa bai isa ba, kana ganin kowa bai kai ba, kai ka fi ƙarfin kowa, ka fi ƙarfin kai magana da kowa, ka fi ƙarfin ka zauna da kowa, ka fi ƙarfin ka tattauna da kowa. Wannan shine girman kai. Gaskiya ta zo maka, ka fahimci gaskiya ce amma ka take, sannan kuma ka wulaƙanta mutane, ka nuna kowa bai isa ba. Manzo Allah ya ce wannan shine girman kai. Wannan shine girman kai. Don mutumin da yake da wannan to shine cikakken mai girman kai. Batrul haqqi wa ghamtin nas. To kuma idan ka duba wannan fassara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce a wannan ayar. Allah ya ce wajahadu biha, sun musa da bakinsu, amma wastaiqanatha anfusuhum, ransu ya tabbatar da ayoyin da Allah suke. Kaga shine batrul haqqi kenan, take gaskiya. Ka fahimci gaskiya ce amma ka take ta, ka ki imani da ita. Allah ya ce fanzur, to ka duba ka gani mana, ya kai mai sauraron Alqur'ani da ake kissanta maka kissan Fir'auna da mutanansa. Fanzur, kai duba ka gani, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen makomar mabarnata ya kasance, yaya ƙarshen makomar Fir'auna da shi da mutanensa ya kasance. Ai makomarsu ba ta yi da kyau ba, saboda Allah subhanahu wataala ya halakar da su a cikin kogi, ya dulmiyar da su gaba ɗaya, duka sun mutu da su da Fir'auna ɗin. Allah subhanahu wataala ya zamar da su kawai a hadith, ma'ana tarihi kawai. So haka Allah subhanahu wataala yake. Duk wanda ya girman kai ga ayoyin Allah, idan azabar Allah ta zo masa, sai Allah subhanahu wataala ya tafi yaji da shi, a ƙarshe kawai ya zama tarihi. Yanzu ina Samudawa, mutanen Annabi Salih? Ina Adawa, mutanen Annabi Hudu? Duka sun zama tatsuniya. Ina kafiran Makka irin su Abu Jahal? Duka sun zama tarihi. Sai da ka karanta tarihinsu a Qur'ani ka ji irin azabar da Allah ya musu, amma Allah ya tafi da su. To haka idan azabar Allah ta zo ga kowa, haka Allah subhanahu wataala yake mai da mutum ya zama abin tarihi kawai. Saboda haka shi yasa idan shiriya ta zo mutum, ya ƙoƙari ya karɓe ta, kada ya tsaya girman kai ya tasiri a kwakwalwarsa ya ƙi karɓar wannan shiriya. Idan dama ta zo masa ta alkhairi, ya tsaya ya amfani da wannan damar, saboda watan wata rana ba maganarsa ake ba, maganar wasu ake. Watan wata rana ba maganarsa ake ba, maganar wani ake. Saboda ita duniyar nan lokaci ne Allah yake arawa kowa. Idan Allah ya ara maka iya lokacinka, in ka yi amfani da shi ka samu yardar Allah, falillahi alhamdu. In baka yi amfani da shi ba, in ya wuce sai a ɗauki lokacin sai a ba wani, sai ya zama kana nan a rayan ma, amma ba yayin ka ake ba, yayin wani ake yi. Duniya kenan. Kana nan da ranka, amma ka zama ɗan kallo, ba inda ka iya, kuma dole ka zama ɗan kallon, dolen ka da ranka da lafiyarka. Amma a kwanakin baya lokacin naka ne, sai abin da ka ce, sai abin da ka kitsa shi za a yi. Kaga yanzu kamar yani shugaban ƙasa Buhari yanzu ba ya zama ɗan kallo ba, shugaban da ya zo bayansa shi ma ya zama ɗan kallo. Duka shugabannin ƙasa su Obasanjo duk suna nan, su Babangida suna nan, su Abdulsalam duk suna nan, amma yanzu sun zama 'yan kallo, sai dai su ba da shawara, shawarar masu an ga dama za a ɗauka. Ka gani? To lokaci ne haka Allah yake arawa kowa. In Allah ya arawa mutum, to ya amfani da ita ya sami yardar Allah subhanahu wataala. Kar ka bari lokacin da Allah ya baka da damar da Allah ya baka ta kubce maka baka amfani da ita ba, baka amfani da ita ba. Ka za ka nemi yardar Allah subhanahu wataala da ita, sai ka ga koda damar Allah ya karɓe ta ya ba wani, sai ka ga mutuncin naka da darajar taka tana nan, bai zube ba.
Amma idan baka amfani da ita ba, sai ga da mutunci naka da darajar taka duk sun zube. Wallahi, ai kamar dama ce ta dukiya, kamar dama ce ta mulki. Mutum ya samu mulki amma bai taimaki na ƙasa da shi ba. Da mulkin ya ƙare, sai ga ba shi da wata daraja a cikin mutane. In ya zo cikin mutane, ba wanda zai girmama shi, saboda ba wanda ya taimaka, ba wanda ya taimaka. To haka ake buƙata, in ka samu dama, kai ƙoƙari ka taimaki na ƙasa da kai, kai ƙoƙari ka bi Allah, ka zama yardajje a gurin mutane, abin girmamawa, ka zama yardajje a gurin Allah, abin girmamawa. Haka ake buƙata, haka ake buƙata. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To Allah subhanahu wataala ya ce, duba ka gani mana, kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabarnata ya kasance, Fir'auna da mutanensa. Ya ishe ka abin izina. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai abin izina, akwai aya. Na'am, bismillah.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gama kissar Annabi Musa, yanzu kuma ya ɗauko mana kissar wani sabon annabin, shine Annabi Sulaiman. Kamar kissar Annabi Sulaiman tana ɗamfare da kissar babansa Annabi Dawud, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana su duk su biyun. Amma za a ci gaba da kissar Annabi Sulaiman din ne. Shi Annabi Dawud an kawo shi ne don a nuna alaƙar da take tsakaninsa da Annabi Sulaiman din. Alaƙar da take tsakaninsu shine mahaifinsa ne, ɗansa ne. Allah subhanahu wataala ya ce, walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, haƙiƙa mun baiwa Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wataala ya ce mun ba su ilimi. Allah ya ba su ilimi. Annabi Dawud shine annabin da Allah subhanahu wataala ya baiwa littafin Zabur, inda Allah yake cewa ataina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawud Zabur. Shi ma Zabur littafi ne yani da Allah subhanahu wataala ya bashi dan ya rinƙa wa mutanensa wa'azi da shi. Saboda haka duka abin da yake cikin Zabur din wa'azi ne da tunatarwa. Malamai suka ce babu hukunci a ciki ko ɗaya. Duka abin da yake ciki wa'azantarwa ne da tunatarwa da tauhidin Allah da kaɗaita Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Dawud Zabur, sannan Allah ya bashi ilimi da fahimtar abubuwa. Allah ya kawo kissar Annabi Dawud a cikin Suratul Anbiya. Allah ya kawo kissar Annabi Dawud a cikin Suratul Saba, inda Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Ubangiji subhanahu wataala ya ce hakika mun baiwa Annabi Dawud falala. Falalar da Allah ya bashi shine Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi. Sannan bayan nan Allah subhanahu wataala ya sanya shi mutum ne mai yawan tasbihi ga Allah, mai yawan tsarkake Allah. Sannan bayan nan Allah ya hore masa duwatsu, Allah ya hore masa tsuntsaye. Idan ya zo yana tasbihi, Allah sai ya umarci tsuntsaye da tasbihi su rinka yin tasbihi tare da shi. Allah ya ce ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr, ya ku duwatsu, ya ku tsuntsaye, ku rinka tasbihi tare da shi. Ma'ana saboda me? Saboda ku karfafe shi. To kaga wannan lalle wannan baiwa ce, a ce ka zo kana aikin alheri, Allah ya sa tsuntsu ya zo ya rinka taya ka. Kana aikin alkhairi, dutse shi ma ya kama wannan tasbihin naka ya rinka yi. Ai kaga wannan ba karamar daraja bace, ba karamar daraja bace. To wannan ita ce darajar da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Dawud. Sannan kuma Annabi Dawud Allah ya bashi sana'a, makeri ne, kira yake yi. Allah ya hore masa ƙarfe, yanda sai an sa ƙarfe a wuta an narka shi ake iya kira da shi. To shi Annabi Dawud hannunsa shi yake balla kowane irin rodi ne, kowane irin ƙarfe. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Allah ya ce muka sanya masa ƙarfe ya zama mai laushi, mai taushi, kamar yadda mai yin kuli-kuli za ta yago tunkusa, ta murza kuli-kuli ta sa a mai, haka yake yago ƙarfe ya kera duk abin da ya ga dama. Yana kera kayan fada, yana kera mashi da takobi da ƙarfe, kawai ya lallankwasa kawai ya yi abin da zai yi. Allah subhanahu wataala ya bashi wannan baiwar. Bayan haka kuma ga annabta, kuma annabi ne, ga annabta, ga manzanci, ga ilimi, ga sana'a. Allah ya haɗa masa komai. Shine falalar kenan ai. Saboda kamar yanzu ne Allah ya baka falala, Allah ya baka ilimi, kuma ya baka mulki, kuma ya baka sana'a. Ai an gama da kai, me kake buƙata? Ga kuma sana'a. To ai shikenan, dama abin da wannan su ne rayuwar ai.
Kowa abin da yake ta fafutuka kenan. To shi gaba ɗaya aka tattara masa, ga ilimin Allah ya bashi, ga mulki Allah ya bashi, ga annabta, sannan kuma ga sana'a. Allah subhanahu wataala ya ce, walaqad ataina Dawuda, haƙiƙa mun baiwa Annabi Dawud, wa Sulaiman, da ɗansa Annabi Sulaiman. Allah ya ce mun ba su ilman, mun ba su ilimi. Wa qala alhamdulillah, Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman akan wannan ni'ima suka gode wa Allah, suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya fifita mu akan mutane da yawa daga cikin bayinsa muminai. Wannan ba karamar baiwa bace. Allah ya daga darajarka, Allah ya fifita ka a cikin miliyoyin mutane, ya kasance zancenka ake yi, maganarka ake ji, kai Allah ya fifita. Lalle wannan ya cancanci ka gode wa Allah. Annabi Sulaiman da babansa Annabi Dawud suka yi godiya ga Allah subhanahu wataala, suka ce Allah ya fifita mu a bisa da yawa daga cikin mutane, saboda Allah ya ba su ni'imomi, ya ba su ilimi, ya ba su mulki, ya ba su kaza, ya ba su kaza, ya hore musu kaza, abubuwa da yawa Allah subhanahu wataala ya hore musu. To kuma sai kasance ilimin da aka bai wa ɗan ya mafi na uban. Mulkin da Allah ya bai wa ɗan shi Annabi Suleiman ɗin ya fi na uban nasa, saboda shi Annabi Suleiman roƙon Allah ya yi, ya yi addu'a, ya ce ya Allah, ka bani mulkin da baka taɓa ba wani ba a duniya. Ya Allah, tun da ka halicci duniya, ka bani mulkin da baka taɓa ba wani ɗan adam ba. An ce in za ka roƙi Allah, ka roƙe da babban masaki ko shine in za ka roƙi kuɗi, ka ce ya Allah, ka bani kuɗin da baka taɓa ba wani ɗan adam a duniya ba. Ba wai maganar Dangote ake ba, a can sama kawai. An gane ko? Amma za ka roƙa, sai ka roƙi na alkhairi, dan kada kuɗin su zama sanadiyar shiga ka wuta. Yawwa, sai ka ce Allah, ka bani arziki mai amfani wanda baka taɓa baiwa wani mutum a duniya ba. Ya halatta. A cikin Suratu Sa'ad Allah ya gaya mana addu'ar da Annabi Sulaiman yayi, yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, ka bani mulkin da bai dace da wani dan adam ba bayana. Kaga shi bayan sama, saboda haka kishi kenan ko baya so a samu masa kishiya, sai yake daga mulkin sa an rufe, duk wanda zai sai dai kawai ya taba. Allah ya ce ya Allah, ka bani mulkin da bai kamata ka ba wani ba bayan ni, innaka antal wahhab. Ya Allah, kai ubangiji ne mai baye baye, wannan ba komai ba ne a wajen kai. Allah, ka bani, ina so. To da wannan ayar malamai suke kafa hujja akan cewa yanzu mutum ya halatta in ya tabbatar da nagartarsa ya fito a zaɓe shi, ya fito kansila, ya fito ciyaman, ya fito shugaban ƙasa, ya fito gwamna, ya ce ya Allah, ka bani gwamna. Ga annabin Allah Annabi Suleiman ya roƙi Allah, ya Allah, ka bani mulki. In mutum ya yarda da kansa, ya yarda da cewa eh lalle zai iya riƙe amanar mutane, sannan yana da experience, yana da ilimin da zai iya gudanar da wannan mulkin, sannan yana da ƙarfi da lafiya, saboda duk komai sai da lafiya. In mutum a kwance yake, sai da a kwantar a tare, ina zancen mulki? Amma yana da lafiya, yana da ilimi da experience, sannan kuma yana da amana da gaskiya. Wannan shine qualities na shugaba. Shugaba ya zama mai amana, mai gaskiya, mai ƙarfi a jikinsa da zuciyarsa, ya zama ba wanda zai girgiza shi, sannan kuma ya zama mai ilimi, kada ya zama jahili. To annabin Allah ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi mulki, ya ce ya Ubangiji, kai ne Alwahhab. A cikin nan kaga ya yi kamun kafa da ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine Alwahhab. Kai ma idan za ka yi addu'a, idan ka zo sai ka roƙi Allah subhanahu wataala, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda suka dace da buƙatar ka, sai ka ce ya Allah, ai kai ne kaza, kai ne mai bayarwa. Arziki kake nema, sai ka ce ya Allah, antar Razzaq, kai ne mai arzurtawa, ya Allah, kai ne mai azurtawa. Rahama kake nema, sai ka ce antar Rahman, ya Ubangiji, kai ne mai rahama. Mulki kake nema, ya Ubangiji, antal Malik, kai ne mai mulki. Sai ka tawassuli da sunayen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, in za ku yi addu'a ku roƙi Allah da wayannan. Kaga Allah ya baka sata amsa kenan. Saboda kan za ka yi addu'a, ka ɗauki ɗaya daga cikin sunayen Allah, kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, wallahi sai Allah ya saurare ka, sai Allah ya saurare ka. Kaga annabin Allah ya kama kafa da Al-Wahhab, sunan Allah kenan. To wannan shine mulkin da Allah ya bashi. To za mu ji bayanin irin mulkin nasa. Annabi Suleiman ya taso a ƙasar Sham ne, a ƙasar Sham.
A nan ya taso, Syria, wanda a yanzu a ƙasar Sham ta ƙunshi wajen ƙasashe shida ko biyar. Kaga Syria tana cikin Sham, Iraki a yanzu haka Iraki tana cikin Sham, a wannan yani a Palestine tana cikin Sham, Lebanon tana cikin Sham, Jordan tana cikin Sham, sannan wani yankin ɓangaren kudu na Turkiya shi ma yana cikin Sham. To Annabi Suleiman a nan ya taso, a nan ya mulkinsa, a nan ya mulkinsa. Nan ariyar gaba ɗaya a lokacin a nan fadar mulkinsa take. To Allah subhanahu wataala haka Allah ya bashi wannan mulki. Shine Allah subhanahu wataala ya ce mun baiwa Annabi Suleiman da babansa Annabi Dawud, mun ba su ilimi, kuma suka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya ba su. To kaga abin da ake buƙata kenan, idan Allah ya baka ni'ima sai ka gode masa. An gane ko? Allah subhanahu wataala yayi alƙawari ya ce la in shakartum la azidannakum. Wallahi in dai kun gode mun sai na ƙara muku. In baka gode wa Allah ba fa, Allah sai ya janye ni'imar tasa, dama shi ya baka ai. Rashin godiya ga Allah game da ni'ima yana sa Allah ya ƙwace ni'imar ya ba wani, tunda ba za ka gode ba. Saboda haka idan Allah ya baka ni'ima, so ake ka nuna wa Allah ka gode, ka faɗa da bakinka Allah na gode, sannan ka yi a aikace Allah na gode, sannan ka bi Allah da wannan ni'imar, ka bi Allah da wannan ni'imar. In lafiya ce Allah ya baka, ka tashi kai ta ibada, kai ta ibada, kai ta nafila, kai ta azumi, ka nuna wa Allah cewa ka gode da lafiyar da Allah ya baka. Sannan kuma kada ka yi amfani da lafiyar taka wajen saɓan Allah. Dan wani yana can a kwance ba shi da lafiya, ba a ba shi lafiyar ba, kai aka baka. Idan kuɗi Allah ya baka, kai ƙoƙari ka sai aljannar Allah da wannan kuɗin. Wannan kuɗin naka ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka fitar da zakka, ka taimaki bayin Allah, ka yi ɗa'a ga Allah, ka gina masallatai, guraren ibada, ka gina makarantu na addinin musulunci, ka taimaki malamai masu yaɗa addinin musulunci, ka taimaki ɗalibai masu neman addinin musulunci, masu neman ilimi. Ka sai aljannar Allah da dukiyarka. Wannan shine ka gode wa Allah. To wallahi in dai kai wannan sai Allah ya ƙara maka. Wallahi alƙawari ne na Allah yi, la in shakartum la azidannakum. In dai kun gode sai na ƙara muku. Amma wala in kafartum fa, in kuka musa, kuka kafirce wa ni'imar da na baku, Allah ya ce ku sani fa inna azabi la shadid, azaba ta mai raɗaɗi ce. Idan Allah ya baka dama ka ƙi gode masa, in ya ƙwace damar, azabar da zaka sha, masifar da zaka sha, masifa ce mai tashin hankali. Shi yasa mai kuɗin da ya karye yanzu ba shi da kuɗi ya fi jin raɗaɗin rayuwa sama da talakan da bai taɓa riƙe kuɗi ba. Saboda shi mai kuɗi dama ya saba, shi ko talaka dama bai saba ba. To duk mai kuɗin da Allah ya ba shi kuɗi ya ƙi gode wa Allah, Allah ya ƙwace, to wallahi azaba mai raɗaɗi yake shiga, matsananciyar azaba yake shiga. Shine faɗin Allah, wala in kafartum inna azabi la shadid, inna azabi la shadid, azabar Allah mai raɗaɗi ce. Saboda haka ya kamata, ya zama wajibi mu zama masu godiya ga Allah. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare tashi yake ina yin nafilfili, baya yin bacci a darensa gaba ɗaya. In ya tashi yana nafila, Nana Aisha tace kafafuwansa har kumbura suke. Tace ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta maka zunubanka, me kake wahalar da kanka? Sai ya ce ya Aisha, afala akuna abdan shakura, shin bana kasance kuma bawa mai godiyar Allah ba? Allah ya bani lafiyar nan, tsaya in sallah da ita mana, dan na kasance bawa mai godiyar Allah. To haka manzon Allah yake, mai godiyar Allah ne. Haka annabawan Allah suke, masu godiyar Allah ne, masu godiyar Allah. To kai ma ka zama mai godiyar Allah. In ka gode wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ƙara maka. Kar ka zama kullum mutum mai raki, ka ce ai wallahi muna cikin tsanani, muna kaza, ka mai da kanka cikin kowa da kowa. A ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, ko da yaushe Allah ya maka ni'ima, alhamdulillah. Suka ce allazi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, yadda Allah subhanahu wataala ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa. Malamai suka ce a cikin nan wajen akwai tawadu'u, akwai kaskantar da kai. Ai a lokacin duk garin ko duk duniyar a lokacin ai ba wanda ya kai su daraja, su ne annabawan Allah. Ai a cikin mutane akwai wanda ya kai annabi daraja? Babu. To amma kaga saboda tawadu'u da kaskantar da kai suka ce Allah ka fifita mu akan da yawa daga cikin bayinka muminai. Ba su ce Allah ka fifita mu akan kowa ba, duk da sun yadda a wannan lokacin ba wanda ya kai su daraja. Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya kai shi daraja? Ba wanda ya kai shi daraja. To haka annabawa suke a lokacin su, ba wanda ya kai su daraja, saboda su ne zaɓaɓɓun bayin Allah a cikin mutane. Annabawan Allah ba wanda ya isa ya kai su daraja. To amma saboda tawadu'u da kaskantar da kai ga Allah, Ka fi kowa ɗin, amma sai ka ce, ya Allah, ni ne bawan nan naka mai rauni, mai buƙata game da alkhairin da kai masa. Kar ka nuna cewa ai Allah, ai alhamdulillah, ai Allah, ai na fi kowa. So nake to a halina. Kaga Annabi Musa, kaga shi ma da ya tashi addu'a haka ya ce, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, ni mabukaci ne game da alkhairin da kai mu. Duk a lokacin ba wanda ya kai shi daraja, zababben bawan Allah ne. To kaga wannan aya ta koya mana lallai ana buƙatar kasance mai kaskantar da kai, mai tawadu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai tawadu ga bayin Allah. Wannan sunna ce ta Allah, in ji manzon Allah, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa dan Allah, to wallahi sai Allah ya daga darajarsa. Allah ya daga darajarka, ka rinka nuna kai ba komai ba ne, to Allah ƙara daga ka zai yi. Lokacin kuma da ka nuna cewa kai wata tsiya ne, sai Allah ya dankufar da kai. Haka al'adar Allah take. Saboda haka kowa ya kaskantar da kansa ga Allah subhanahu wataala, amma ba kaskantar da kai na wulaƙanta kai ba. Kar ka kaskantar da kanka yanda zaka wulaƙanta. Dole ne ka mutunta kanka, ka girmama kanka, ka darajanta kanka a matsayinka na dan adam, saboda Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. An gane ko? Amma kar ka zama mai girman kai, ka zama mai kaskantar da kai. Mun fassara menene girman kai, shine take gaskiya da raina mutane. To kar ka zama mai take gaskiya, kar ka zama mai wulaƙanta mutane a rayuwarka, kar ka zama mai raina mutane. Ya kasance kana mutunta kowa, da ƙarami da babba, da mace da namiji, kowa ka rinka mutunta shi. Haka manzon Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa mutunta shi yake. Manzon Allah yara in ya zo ya tarar suna wasa, in ya wuce sai ya musu sallama. Yara fa, kaga suna tun suna wasan su, ba su ma kula da shi ba, amma manzon Allah ya yi musu sallama. Sallama manzon Allah yake musu. Cin abinci yake tare da sahabbansa. To haka manzon Allah yake, mai kaskantar da kai ne. Shi yasa Allah ya daga shi darajar da ba wanda aka daga irin wannan darajar tasa. To haka ka'idar take. Kai ma in ka kaskantar da kai, baka nuna cewa kai wata tsiya ba ne, sai Allah ya daga ka. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu a bisa da yawa daga cikin bayinsa mu'minai. Na'am malam.
وورث سليمان داود.
Na'am.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Na'am.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawud. Malamai suka ce wannan gado da yayi gadon annabta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ma'ana shi ma Allah ya yi masa gamdakatar, ya yi masa arzikin annabta, amma ba wai dukiyarsa kaɗai ya gada ba. Saboda aka ce Annabi Dawud yana da 'ya'ya da yawa bayan Annabi Sulaiman. Saboda haka amma duka daga cikin 'ya'yan ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da annabta in ba Annabi Sulaiman din ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawud, ya gaji annabtarsa, ya gaji mulkinsa, ya gaji ɗaukakarsa da kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na falala da daraja. Ya gaji karagar mulkin babansa. Wa qala, Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa at-tayri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu furucin tsuntsu, wa utina min kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu komai, komai Allah ya ba mu, in ji Annabi Suleiman. Duk wani abu da mulki yake buƙata, Annabi Suleiman Allah ya bashi. Shi Annabi Suleiman, shi mulkin fa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ba taɓa ba kowa ba, saboda shi yana mallakar mutane, yana mallakar aljanu, yana mallakar shaidanu, yana mallakar duwatsu, yana mallakar tsuntsaye, yana mallakar dabbobi, yana mallakar iska. Malamai suka ce duk wani abu da yake a duniya a wannan lokacin, Annabi Suleiman yana mallakar wannan abu. Ma'ana yana iya tasrifi da wannan abu, yana iya ba wannan abun umarni kuma ya ɗauki umarnin nasa. A shine mulkin ai, shine cikakken mulki. Yana iya ba iska umarni, yana iya ba dutse umarni, yana iya ba aljanu umarni, yana iya ba shi Komai, saboda Baitul Maqdis da ya gina, Annabi Suleiman ai ya gina Baitul Maqdis, aljanu yasa suka rinka fito da gwalagwalai daga cikin ruwa, suka zo suka gina, aka sanya gwalagwalai a cikin masallacin a lokacin. Saboda haka aljanu yanzu zai sa su cikin ruwa su je su fito masa da abin da yake buƙata. Annabi Suleiman in ya tashi yin tafiya, rundunarsa, yadda yake shirya rundunarsa, malamai suka ce yana sanya aljanu a gaba, rundunarsa da shi da 'yan makarrabansa suna tsakiya, mutane su kasance a baya, dabbobi suna gefe, samansa kuma tsuntsaye su yi masa rumfa. A haka ake tafiyar. To kaga wanda mai mulki ne yake da irin wannan? Ba wani mai mulki da yake da wannan. To haka Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Suleiman. Shi yasa ya ce wa utina min kulli shay, komai an ba mu. Kaga wannan godiya ce ga Allah. Ka ce Allah ka bani komai, amma ina ƙara buƙata. Wannan al-i'tirafu bi ni'matillahi kenan, mana ka tabbatar da ni'imar Allah a gare ka. In Allah ya maka ni'ima, kar ka musa, kar ka ƙaryata, kar ka ce baka da shi ko ka nuna baka da shi. At-tahaddathu bi ni'matillahi shukr. Ka rinka faɗan ni'imar da Allah ya maka, wannan godiya ce. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah ya maka ni'ima, ka bayyana. Saboda kada ka rinka ɓoye ni'imar Allah. Allah ne ya baka, wannan yana daga cikin godiya. Abinda ba a so ka yi shine girman kai da kafafa da takama. Annabi Suleiman ya ce Allah ya sanar da mu mantiqat tayr, maganar tsuntsu, ma'ana fahimtar tsuntsu. Allah ya fahimtar da shi fahimtar yaren tsuntsaye. In tsuntsu yana magana, yana ganewa. Wannan karar ta tsuntsu da kukan nasa, kowane irin tsuntsu, duk kukan da yake, Annabi Suleiman yana gane me yake cewa. Saboda yana magana da su, yana tattaunawa da su. Yace Allah ya sanar da mu wannan. Wa utina min kulli shay, Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu komai da komai. Yace inna hadha lahu al-fadlul mubin, lalle wannan falala ce wacce take bayyananniya. Muna gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan falalar tasa. Annabi Suleiman ya gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan falala da Allah ya bashi. Na'am.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haka muka tara wa Annabi Sulaiman runduna mayaka, runduna min al-jinni, daga aljanu, wal insi, daga mutane, wat tayri, daga tsuntsaye. Allah ya ce fahum yuza'una, duka idan zai tafiya kowanne sun rarrabu, sun karkasu, mana kowanne akwai position ɗin da aka ajiye shi, akwai gurin da aka ajiye shi. Gurin aljanu daban, gurin mutane daban, gurin tsuntsaye daban, gurin dabbobi daban. Shine ma'ana fahum yuza'un. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da fahum yuza'un, idan yani a rundunar tasa in ya tashi tafiya kewaye shi suke yi, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan. Aljanu kowanne ya kama dan uwansa, mutane ma kowanne ya kama dan uwansa, dabba kowace ta haɗe da ‘yar uwarta saboda ba da tsaro ga annabin Allah. Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratu Sad ya gaya mana kuma inda ya bashi iska. Allah ya ce da shi fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfat hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Ubangiji subhanahu wataala ya ce muka hore masa iska. Iskan nan da kake gani, Allah ya hore wa Annabi Suleiman ita. Allah ya ce tajri bi amrihi, tana tafiya da umarninsa, rukha'an, tana tafiya cikin sauƙi, ba tafiya cikin tsanani ba. Idan iska ta taso, tana tasowa da ƙarfi, za ta zo ta tunkuɗe duk abin da ta tarar, ta tunkuɗe gini, ta tunkuɗe bishiya, ta tunkuɗe komai. A'a, to shi idan ta ɗauke shi tafiya take a sannu sannu, shine rukha'an, tana tafiya cikin laushi, cikin taushi, yanda ba zai wahala ba. Saboda in ya tashi tafiya da shi da rundunarsa ta mutane da aljanunsa da dabbobinsa da tsuntsayensa gaba ɗaya, kai kan iska ake hawa. Saboda shi yana tafiya ne tsakanin sama da ƙasa in ka hango shi. Haka Annabi Suleiman da shi da rundunarsa suke tafiya, kawai akan iska ake tafiya saboda tsabar mulki, akan iska ake tafiya. Kuma in ya gara kai ma yanzu sai ya sa iska ta ɗauke ka ta kai ka duk inda za ta kai ka, duk inda za ta kai ka sai ta kai ka. Allah ya hore masa ita, sai umarnin da ya bata. Allah ya ce tajri bi amrihi rukha'an, tana tafiya da umarninsa, duk abin da ya ce iska ta yi sai ta yi.
To haka yake tafiya in zai tafi. In akwai lokacin da ya tashi tafiya aikin hajji, ya ɗibi rundunarsa da mutanensa suka tafi, akan iska ake tafiyar. Allah subhanahu wataala ya ce haka muka tara masa wannan runduna ta mulki, saboda ya roƙi a bashi mulkin da ba taɓa baiwa wani a duniya ba. Saboda babu wani a tarihi, babu wani mai mulki da mulkinsa yake mallaka aljanu, babu wani mai mulki da mulkinsa yake mallakar iska, babu wani mai mulki a duniya da mulkinsa yake mallakar tsuntsaye. Duk wani mai mulki a iya mutane yake tsayawa. Hatta Fir'auna da ya ce shi Allah ne, ana rabbukum al'a'la, mulkin nasa iya mutane ne kawai ai. Amma Annabi Suleiman, Allah subhanahu wataala ya bashi mulkin da ba taɓa ba wa kowa ba. To kaga ashe kenan yanzu ina ga mai mulkin da za a dan baka gari a ce kai ne sarkin gari, ko ka zo kana ta girman kai? Mulkin mutane kaɗai aka baka, a cikin mutanen ma akwai wanda suka fi ƙarfinka. Iya talakawa zaka iya juya, masu kuɗi sun fi ƙarfinka, ba inda ka iya da su, sai su zo su saye ka da kai da mulkin naka gaba ɗaya. Yanzu haka ake yi ai. To kaga ashe kenan dan Allah ya baka mulkin wani dan gari, bai kamata kai girman kai ba, saboda duk mulkin ka ba za ka kai Annabi Suleiman ba, duk mulkin ka ba za ka kai Annabi Suleiman ba. Kuma duk daɗewar da za ka yi a mulki ba za ka kai daɗewar Annabi Suleiman ba, saboda shi malamai suka ce shekara 700 yayi yana mulkin, shekara 700 yayi yana mulkin sa Annabi Suleiman. Kaga yanzu wanda mai mulki ne zai shekara 700 yana yi? Saboda haka ya daɗe yana mulki. Ashe kenan duk abin da aka baka na ni'ima, to ka sani an baiwa wani a bayanka wanda ta fi taka, kuma ta tafi, yanzu ya zama tarihi, sai dai mu karanta yanzu mu ji Annabi Suleiman mai mulki ne. To haka kowace irin ni'ima aka baka, ka sani cewa za ta tafi, za ta gushe. Saboda kar ka zama mai girman kai, kar ka cutar da mutane da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya baka. Allah subhanahu wataala ya ce fahum yuza'un, rundunarsa haka suke kewaye da shi, kowanne sun rarrabu, kowanne yana gurin da Annabi Suleiman ya ajiye shi. Na'am.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Na'am.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني.
Na'am.
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي.
Na'am.
أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه.
Na'am.
وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce hatta idza ataw ala wadin namla, Annabi Suleiman ya fito da rundunarsa. Malamai sun yi maganganu guda biyu akan wannan fitowar tasa. Wasu malamai suka ce fitowa ce yayi zai tafi aikin hajji garin Makka. Wasu malamai suka ce a fitowa ce yayi zai fito bayan gari domin roƙon ruwa, saboda a lokacin Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da ɗaukewar ruwan sama. Ma'ana sun fito gari za su yi du'a'ul istisqa kenan, salatul istisqa, sallar roƙon ruwa. Saboda haka da ya fito da shi da rundunarsa, kawai yana fitowa sai ya zo ya tarar da tururuwa, rundunar tururuwa sun fito, kowace ta kifa haka tana kallon sama, kowace ta kwanta da bayanta tana kallon sama, sun ɗaga ƙafafuwansu sama suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ruwa, Allah ya sauka musu da ruwa. Shine Annabi Suleiman yana jin abin da tururuwan nan suke roƙon Allah subhanahu wata'ala da shi, sai ce da mutanensa, ku koma gida, Allah ya yaye mana wannan musifar da addu'ar tururuwa. To shine fitowar da yayi. Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza atau ala wadin namla. Allah ya ce Annabi Suleiman ya fito, sun zo daidai wata farfajiya, wani fili na tururuwa. Annaml jam'i ne na tururuwa, an gane ko? Yani tururuwai kenan ko? Amma annamlatu shine tururuwa guda ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza ataw ala wadin naml, lokacin da ya zo fadar Tururuwa, ma'ana inda suke da yawa. Qalat namlatun, sai wata tururuwa guda ɗaya daga ciki, shugabar su kenan, sai ta yi magana. Da yawa akwai kalmomi na Larabci wanda idan suka zo a sigar mace, idan ka cire ta'un ɗin ƙarshe ɗin, ya zama jam'i, ya zama plural. Inda yana singular, sai ka cire ta'un ɗin, ya zama plural. Kamar baqaratun, kaga saniya kenan guda ɗaya. In ka cire ta'un ɗin ka ce baqarun, ya zama shanu da yawa. Namlatun, tururuwa guda ɗaya. In ka cire ta'un ɗin ka ce naml, ya zama tururuwa da yawa. An gane ko? To da yawa, kamar shajaratun, bishiya. In ka ce shajarun, bishiyu da yawa kenan. To akwai kalmomi da yawa a Larabci irin wayannan, wanda kawai da kayi removing ɗin harafin ƙarshe, shikenan ya tashi daga singular ya zama plural, ya tashi daga mufrad ya zama jam'i. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya kawo mana jam'in kuma ya kawo mana mufrad din, ya kawo mana mufrad din. Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza ataw ala wadin naml, har Annabi Suleiman lokacin da ya zo farfajiyar a tururuwaye, qalat namlatun, sai wata tururuwa guda ɗaya daga cikin su tace, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwaye, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, ku gafara, ku shiga gidajenku, ga Annabi Suleiman nan da mutanensa. La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, saboda kada Annabi Sulaimanu da shi da rundunarsa su tattake ku, ku shiga gida, ku gudu, ku koma. Wahum la yash'urun, su tattake kuma ba su sani ba, saboda ku ƴan ƙanana ne, kuna ƙasa, sannan za su mutsuke kuma ku mutu, ba ku sani ba. Malami suka ce a nan kaga hankalin tururuwa, ta yi musu adalci, ma'ana za su tattake ku ku mutu ba bisa zalunci ba, a bisa rashin sani. Ta ce wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Allahu akbar. To kaga in dai har dabba za ta yi adalci a cikin magana, ina kuma ga kai dan adam? Saboda duk wanda za ka yi masa magana, kai masa adalci. In mutum ya yi abu kaza, ka ce a wala Allah da kuskure, ina jin da kuskure, ki masa uzuri, eh, a daga masa kafa dai, ai masa uzuri, wala Allah. To haka ake buƙata, haka ake buƙata, ka zama mai adalci a cikin magana, ka zama mai ba da uzuri. To abin da tururuwan nan ta yi kenan, ta ce ku shige gidanku, kada Annabi Sulaimanu da mutanensa su zo su tattake kuma ba su sani ba. Sannan a nan malamai suka ce ita kanta wannan tururuwa ta tabbatar da cewa annabin Allah ba zai zalunce su ba, annabin Allah ba zai kisa ba, ba zai kashe su bisa zalunci ba, bisa kafafa da jin mulki da jin jigiyar mulki, annabin Allah ba zai take su ba. Ta ce wa hum la yash'urun, su alhalin ba su san ma sun yi ba, sun wuce kawai. Ashe Annabi Suleiman yana ji, saboda ya faɗa, ya ce ullimna mantiqa tsairi wa utina min kulli shay, an sanar da mu jin maganganu na tsuntsaye da dabbobi. Fatabassama dahikan, kawai sai yi murmushi yana mai dariya, ya ji abin da ta faɗa, ya ji abin da ta gaya mutanenta. Fatabassama dahikan min qawliha. Allah subhanahu wataala ya ce annabin Allah, Annabi Suleiman, sai yi murmushi yana mai dariya. Malamai suka ce haka dariyar duk annabawa take, tana farawa ne da murmushi, a ƙarshe kuma sai su yi dariyar. Saboda shi murmushi har kullum abin da yake nuna farin ciki, amma dariya so da yawa ba ta nuna farin ciki. Wani lokacin dariya tana nuna keta da mugunta. Yawwa, an gane ko? Amma duk dariya da mutum ya fara murmushi, ya fara murmushi, ya fara murmushi, to alamun akwai alkhairi. A ƙarshe kuma murmushin farin cikin ya sa shi dariya. Malamai suka ce to haka dariyar annabawa take. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma tabassum yake, murmushi manzon Allah yake, sai abun ya burge shi, farin cikin ya ci shi, sannan kuma sai i dariya. To haka annabin Allah yake. Annabi Suleiman ya murmushi yana mai dariya, mana maganar ta ta ba shi mamaki, ya ki wadatuwa da iya murmushin har sai da ya dariya. Min qauliha, saboda maganar ta. Wa qala, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, auzi'ni, ya Allah ka kimsa muni, kai muni ilhama a cikin zuciyata, ka sanya muni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, da na rinka gode wa ni'imar da kai muni. Yanzu wannan ai ba babban ni'ima bace. Yanzu duk mutanen da yake tare da su ba su ji abin da wannan tururuwa ta faɗa ba, shi kadai ya ji, sai ya gode wa Allah. Kaga ya tuna da ni'imar da Allah ya masa kenan. To kai ma duk lokacin da ni'imar da Allah ya maka ta motsa, to sai ka koma ga Allah, ka ce Allah kai mun wannan ni'imar fa, Allah ina gode maka, Allah ka kimsa min a cikin zuciyata in zama mai godiya game da ni'imar da kai mun. Lokacin da kaga duk mutane kai suke yi, saboda haka kai ne popular, kai aka sani, kai ne Allah ya ɗaukaka, kada kai girman kai, sai ka ce oh ya Allah, yanzu duk mutanen na.